Labarin wasu maɗinka guda uku. A wata ƙasa an yi waɗansu maɗinka guda uku, ba a taɓa ganin inda suka sayi zawwatin da suke ɗinkawa ba, har mutane suna zaton sautu suke yi a wata ƙasa ana kawo musu. Waɗansu suka ce wataƙila aljanu ke gare su masu ba su zawwati, ashe duk ba haka ba ne, su yadda suke yi, kullum da tsakar dare sai su gamu su ɗauki hanyoyi su nufi hurumin garin, wato inda ake rufe mutane, su yi ta haƙe sabbin kaburbura, suna zare likkafani daga jikin matattu, sai su zo gida su riƙa ɗinka 'yan taguwoyi da wanduna suna sayarwa. Al'adar ƙasar nan kuwa, idan mai zarafi ya mutu sai su sa masa kayansa duk, su haƙa babban rami su sa shi a ciki, su ɗauko dutse mai girma su rufe bakin. Ana nan sai wazirin garin ya mutu, aka tafi kurmi aka haƙa masa ƙaton kabari, aka shimfiɗe wurin da kilisai da barguna da katifai. Da aka gama, aka ɗauko waziri aka sa masa kufta da jabba da wando mai zina, aka yafa masa alkyabba. Da ka gan shi sai ka yi zaton in an ce masa ranka ya daɗe zai ce hmm. Aka kawo wani zobe na zinariya aka sa masa hannu aka kai shi kabarin nan aka ajiye. Aka nemo wani jibgegen dutse aka rufe bakin. Ƙafa na ɗaukewa sai maɗinkan nan su uku suka taho wurin kabarin don su sace abin da ke ciki. Amma su duk abin da suka fi buƙata cikin kayan nan shi ne zoben nan na zinare, don ko shi kaɗai ma ya iya sayen duk abin da ke cikin kabarin. Da zuwansu suka yi dako-dako a bakin ramin, suna shawarar wanda zai shiga ya miƙo kayan. Kowa aka lalubo sai ya ƙi, ya ce ɗan'uwan ya shiga. Babbansu ya ce ƙaramin ya kamata ya shiga. Ƙaramin ya ce a'a, ai wannan irin wuri sai ku manya. Suka yi ta jayayya haka, har dai ƙaramin ya yi ta maza ya ce ya shiga, a buɗe, ai mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Da suka buɗe zai shiga sai mabi masa ya ce, in ka ɗauko zoben nan fa ka lura kada ya sumɓule maka. Ya juya ya ce, ina ruwanka ko ya sumɓule mini ko kada ya sumɓule mini, kai dai ba tsoro ya hana ka shiga ba. Ya shiga ya yi ta miƙo musu kaya suna karɓa suna ajiyewa. Ya zare zoben ya ɓoye a kubukar wandonsa, ya ci gaba da miƙo musu kaya. Can ya fara miƙo shimfiɗu, sai babban ya ce, na ce ko dai ka ɗauki zoben nan, kada ka manta da shi. Ya ce ku karɓi waɗannan dai ina zuwa. Da ya ƙara miƙo musu dukkan sauran kayayyakin, sai ya ce wai ya duba ko'ina jikin waziri bai ga zoben nan ba, ko ƙasa ko sama bai gan shi ba. Mabi wa babban ya ce, kai dai duba yatsansa na hagu, yana nan, in dai ba makirci ka tasamma yi ba. Ya ce alambaram ya duba ko'ina bai gan shi ba. Suka yi juyin duniyar nan da shi ya ce bai ga zoben ba, alhali kuwa ga shi a maƙale a wandonsa. Da babban ya ji haka sai ya ce, ashe haka za ka yi mana? To, je ka da shi, in zobe na yi maka wani amfani lahira, da kai da sake shaƙar iskar duniya har abada. Da faɗin haka sai suka mai da dutsen nan suka toshe bakin ramin, suka yi tafiyarsu. Ɓarawon nan ya tashi ya yi gabas, ya yi yamma, ya yi kudu, ya yi arewa, ya rasa inda zai sa kansa. Ya je ya kwanta kusa da waziri ya yi ta kuka. Da ya ga dai kuka ba shi da wani amfani a irin wannan wuri, sai ya tashi ya nufi bakin ramin nan, ya yi yunƙuri, ya iza ya iza, ya ji dutsen nan ko motsawa bai yi ba. Sai ya ce ai ƙaddara dai in ta zo ba ta da makawa, ko da na shigo nan ko ban shigo ba dai mutuwa zan yi, domin da ma duniya ba gidan tabbata ba ce, ai da mun tarar da kakanninmu a ciki. Kai, na ma dai huta da azabar duniya da masifarta. Sai ya haye gadon waziri suka kwanta yana jira bayan ko kwana uku yunwa ta kashe shi ya mutu ya huta.
Can dare ya raba sai ya ji maganar mutane sun yi wa kabarin nan tsinke. Ya yi kamar ya yi magana su buɗe, ya ga dai ko ya yi ma, tsoro ba zai bari su tsaya ba, balle ma su ji ko shi wane ne su buɗe. Ya tuna ma dai ko sun buɗe shi, lallai ba su barinsa, kawai ga sarki za su kai shi. Ba shakka kuwa in sarki ya ji abin da yake ciki, kashe shi zai sa a yi ba rai ba girma, ya bar wa jikokinsa abin faɗi har iyakar ransu. Da ya tuna da haka sai ya dangana ya ƙyale. Jim kaɗan sai ya ji mutanen nan sun zo bakin kabarin sun tsaya, ya saurara ya ji ko abokansa ne suka ji tausayi suka zo su fid da shi. Ya ji ba muryarsu ba ce, ashe waɗansu ɓarayi ne kuma su uku suka yi wa wannan kabarin tsinke don su buɗe su sace kayan da ke ciki, su ɗauke zoben nan da suka ji ana labarinsa da rana. Ba su san har an riga su ba. Suka tsaya cirko-cirko bakin ramin suna shawarar wanda zai shiga ya miƙo kaya. Kowanne aka ce ya shiga sai ya ƙi. Wani ya ce kansa ke ciwo shi ya hana shi ya shiga, guda kuma ya ce shi dundumi yake yi. Suka yi ta bayyana dai yadda waɗancan na farko suka yi. Daga can sai ya ji wani mai karambani kamar sa ya ce shi zai faɗa, wai mamaci na kama mutane ne har da za su riƙa raki haka? Ko da wannan mutumin ya ji haka sai murna ta kashe shi, ya tashi ya zo bakin ramin ya laɓe. Suka buɗe ramin, wancan zai shigo ke nan har ya janye wando ya miƙo ƙafa zai sulalo ciki. Ko da na laɓen nan na ciki ya ga ƙafarsa sai ya kama ya riƙe, ya ja ya ja ya ji an riƙe gam. Sai ya yi salati ya ce, "Wayyo Allah ya riƙe mini ƙafa, ku taimake ni zai janye ni." Ko da sauran suka ji haka sai kowanne ya ce, "In ba ka yi ba ni wuri." Suka yi ta gudu kowa na ta kansa. Da wancan na cikin ramin nan ya ji sun watse sai ya saki ƙafar wannan. Ko da ya ji dai an saki ƙafarsa sai ya yunƙura ya yi waje, ya yi ta gudu yana waiwaye kada a kama shi daga baya. Da wancan na cikin ramin ya ji ba kowa, sun bar ƙofar a buɗe, sai ya fito da zobensa a kubukar wando ya yi tafiyarsa. Daga wannan fitar kutsu da ya yi sai ya tuba bai sake yin sata ba. Alƙalai suka ɗauka gaba ɗaya duk labaran da aka bayar nan baya na game da ɓarayi wannan duk ya fi su daɗi. Mutane kowa ya tashi ya nufi gida ana dariyar ɓarayin nan. Kashegari yau da aka zo kuma Haziq ya shiga aiki.